Hukumar ta NAHCON ta ce waɗanda suka biya kuɗinsu a bara kuma ba su gudanar da aikin hajji ba ne za a fara tantancewa. Idan aka kammala da su, sai kuma a shiga tantance sababbin biya. Sai dai ta umarci alhazai da ba su samu damar gudanar da aikin hajjin na bara ba da su kawo fasfo ɗinsu don tantancewa, inda ta ƙara da cewa su ne kuma za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki a wannan shekara. Haka kuma hukumar ta NAHCON ta bayyana cewa za a fara karɓar kuɗin kujera daga sababbin maniyyatan a bana cikin wannan mako, inda su kuma masu son shiga tsarin adashin gata na iya yin haka ta hanyar haɗin gwiwa da banki. Freedom Radio ta tattauna da wasu alhazai da suka biya kuɗin kujerar a shekarar da ta gabata kan ko sun san an fara tantance alhazan da ba su samu gudanar da aikin hajjin na bara ba.
To gaskiya na biya kuɗin zuwa haji shekarar da ta gabata, amma corona ta hana ni zuwa, ban kuma je na karɓi kuɗina ba, ban je an tantance ni ba.
Na biya kuɗin zuwa a aikin hajji na wancan shekaran, sai abin corona ya shigo ban samu na je ba, kuma an mamayar wa mutane kuɗin su, ni ban karɓa ba. To gashi wannan yanzu wannan shekara ashe an fara tantancewa, ni kuma ban sani ba, sai yanzu ake gaya min, bani da masaniya ma.
Shi kuwa shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, ƙarin haske ya yi kan yadda tantancewar alhazan za ta kasance a jihar Kano.
Alhazanmu na 2020 wanda cikin ƙudura ta Ubangiji Allah bai kadarta an yi aikin hajji ba, a waɗanda kuma suka zaɓi su ajiye kuɗaɗen su ga hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano, a insha Allahu karim suna cikin sahun farko da muka fara registration a zuwa yanzu. Shine na muka faɗa a satin da ya gabata, dukkan Alhaji ko hajiya da ya biya ko ya biya wani ko kuma yake so ko kuma ya bar kuɗinsa, da ya gaggauta kawo passport ɗinsa ga wannan hukuma tamu domin tabbatar da ingantaccen tsari. An yi gangami na gudanar da buɗe adashin gata wanda jin daɗin alhazai ta ƙasa ta zaɓi jihar Kano a jihar da za ta ƙaddamar da fara adashin gata daga mayyar Jaiz Bank, wanda yake tsari ne mai nisan zango wanda Alhaji ko hajiya wanda zai biya ko kuma yake so ya biya wani zai buɗe asusu a Jaiz Bank tare da yarjejeniyar juya kuɗaɗensa a kan tsari na addinin Musulunci ba tare da riba ba, tare da raba riba ga Alhaji da kuma hukumar banki da kuma wani kaso daga hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa.
Abba Ɗanbatta ya ja hankalin maniyyatan da fasfon ya kusa ƙarewa da su ɗauki matakin sabunta shi kafin lokaci ya ƙure. Hafsat Abdullahi Ɗanladi, Freedom Radio.